Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga wato Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji abin da muka yi ma tanadi a safiyar yau, inda za mu faro ma daga yankin Gaza akan abubuwan da ke faruwa. Wanda yanzu haka ƙasashen duniya na ci gaba da bayyanar da cewa suna goyon bayan wato tattaunawa ta tsagaita wuta a yankin na Gaza wanda ake shirin yi na karo na biyu. Wanda wannan tsagaita wuta ita ce za ta tabbatar da wato zaman lafiya na da'iman a wato yankin na Gaza baki ɗaya. Sai dai kawo har yanzu wasu ƙasashen na shawartar wato Netanyahu da ya aminta da wato shigar da kayan agaji yankin na Gaza domin wato taimakawa wato Falasɗinawan da ke yankin. Domin babu shakka, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadana, babu shakka Falasɗinawan da suke wannan yanki za su buƙaci abubuwa da dama, wanda ka san cewa Netanyahu ya hana shigar da kayayyaki ba don komai ba sai illa yana ganin wato ƙungiyar Hamas ta karya wasu dokoki wanda aka gindaya tun kafin wato a fara wato sakin fursunoni tsakanin Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas. Sai dai a yanzu haka babban tayi, ko in ce babban umarnin da wato ƙungiyar Isra'ila ta ba wa ƙungiyar Hamas shine na ganin wato ta saki dukkan Isra'ilawan da take hannunsu a wannan lokaci. Sai dai idan baka manta ba, wannan sakin fursunoni akwai lokacin da wato su ma kansu wato ƙungiyar Hamas ta nema sakan mata wato mutanen ta kimanin wajen mutum 600, amma kawo har yanzu a lokacin ba a saki wato mutane 600 a lokacin ba, domin a lokacin ma Isra'ila sai da ta ɗaga wato wannan musayan fursunoni tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas. Wanda kuma wannan musayan fursunoni shine zai tabbatar da wato yankin Gazan a yanzu haka ya dawo zaman lafiya na wato daina kai hare-hare tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa a yankin. Domin wannan rikici ya ɗaiɗaice birnin baki ɗaya da kuma wato kashe mutane da dama a wannan rikici, wanda kisan mutanen da aka yi ya wuce misali, wanda hakan ne ya jawo wato hankalin wato ƙasashen duniya suka tashi tsaye ganin wato sun kawo wato babban ci gaba da kuma zaman lafiya a yankin na Gaza baki ɗaya. Wanda kawo har yanzu ake so a ba wato kowa gashin kansa tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda kowa ya kasance yana da 'yancin kansa ba tare da wani ne ke juya wani ba. Kai dai mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan labarai domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu wannan batu na wato tsagaita wuta a yankin na Gaza baki ɗaya yana nan daram, domin babu shakka Trump shi ma ta gefensa na iya bakin ƙoƙarinsa Ganin wato ya tabbatar da wato yankin Gaza tsakanin wato Netanyahu da kuma wato ƙungiyar Hamas an samu zaman lafiya. Sai dai a wannan lokaci wato Trump ya fi ba da muhimmanci akan zaman lafiyar wato yankin Rasha da kuma Ukraine, wanda su ma wannan yanki wannan hare-hare da ake kaiwa a wannan ƙasashe guda biyu ya jikkata al'umma da kuma kashe mutane. Sai dai kawo har yanzu ba a samu wato daidaiton matsaya na wato tabbatar da za a tsagaita wuta tsakanin wato ƙungiyar wato tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine ba. Sai dai a kowane lokaci Zelensky na tabbatar da cewa a shirye yake domin ya zauna tattaunawar sulhu da ƙasar Rasha. Sai dai wato wasu na ganin cewa Putin ne bai aminta da a zauna wannan zaman sulhu ba, kamar yadda kuma Trump yake ganin cewa Putin shi ne ya shirya wato zaman lafiya domin tabbatar da shi a yankin na wato ƙasashen guda biyu, amma Zelensky bai yarda da wannan zaman lafiya ba na wato tsaida tsagaita wuta tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine. Mu dai masu sauraro nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.